Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar kyakkyawan gida na siyarwa. Gashi nan aluminium rufi ne mai doro. Gida ne na yana da driving, yana da ƙofar shiga, ga borehole, yana nan Kadawa, kuma ga wutan NEPA 24 hours a gurin. Ga layinsa nan in kai har titin nan wanda zai kai ka tashar Rijiyar Zaki. Gashi duk ga location ɗinsa, inda motar nan take ma shi ma yana fita. Haka gurin yake. Bari mu ɗan leƙa driving ɗin sai mu dawo mu shiga ta soro. Ga driving ɗinsa kamar yadda muke iya gani. Gashi mutum in ya sa mota sai ɓangaren mai gida kawai. To bari mu shiga ta soron. Gashi, masha Allah tabarakallah. Wannan shine soron gashi. In ka shigo shi haka, nan akwai ɗaki haka na yara. Gashi. To daga wannan ɗakin nan ga baranda da za ta kai ka falo, ga kuma rijiya. Gashi kuma ventilation ne. Public toilet yana baya. Ga public toilet. To daga nan sai mu hau wannan baranda. Gashi ta sha tiles. Duk POP aka yi wa gidan. To ga fa ƙofar falo. Falo ne babba. Ga ventilation. Ya sha tagogi, ga su nan birjik. Masha Allah tabarakallah. Wannan ko ba sola a sha iska. Balle dama gurin kuma gashi akwai wuta. Ga inda ɗakuna suke. Manya-manyan ɗakuna. Ga ɗan hall step haka. Nan toilet ne za a sa na zama. Nan ga ɗaki. Ɗakuna ne manya-manya. Ga kuma ventilation. Nan ga ɗaya ɗakin. Ga ventilation. Ga gurin sa kayan kallo. Gida fa yayi kyau sosai. Duk ga ado. Ga tagogi fa. Kuma an yi wiring ɗin komai, har wiring ɗin AC. Komai kawai kayan fitilu za a ɗaura. Bari mu shiga ɓangaren mai gida sai mu fita ta driving. Gashi sai ga ɗan hall step. Nan ga kitchen. Wannan shine kitchen ɗin gida. To ga ɗakin mai gida haka. Shi in ya shigo da motarsa kawai sai dai ya faɗo ɗakinsa, ga toilet ɗinsa. Gashi ga inda driving ɗin yake, yanzu sai mu fita ta nan. Gashi mun fito ta driving ɗin. Ah, zaman ka ai mun gama ma.